Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da wannan rana. Barkanmu da wannan azumi insha Allah, barkanmu da warhaka insha Allah. Allah ba mu albarka wannan rana, Allah kiyaye mu da kiyaye ba mana asirin duniya, ya ɗaukaka mu insha Allah, ya ƙara ɗaukaka mu kuma ya biya buƙatunmu duniya da lahira. Masu neman biyan buƙata wurin mu, Allah biya buƙata mu da su duka gaba ɗaya. Kuma insha Allah idan yau ne farkon zuwan mutum kan wannan channel namu, insha Allah idan na muna subscribe, ya muna liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Alhamdulillah. To yau dai jama'a, kamar yadda kuke gani insha Allah, wannan da kuke gani wake ne. Wannan sirri ne na samun dukiya wanda jama'a suka sani insha Allah, arziki mai yawa kuma mai albarka. Kamar mutum da ke da iyali ko baka da iyali, wannan za ka kai insha Allah. To mutum ya jarraba shi cikin wannan wata, idan kafin sabon shekara mutum ya ga yadda Allah zai mishi insha Allah arziki mai yawa. Ba fa arziki wanda yake na wasa ba. Wannan ba a mu ce tasrifi ko kuma mu ce a wannan ya fi ƙarfin idan mutum ya yi shi ba a shekara ɗaya insha Allah Allah zai mishi fatahi insha Allah, zai samu dukiya mai yawa. To da farko ba da bakin lokaci ba, wanda kuke gani wake ne insha Allah. Farin wake ake samu wanda kuke gani insha Allah, farin wake wannan. To ana samun shi wato mudu ɗaya kenan, kurwa ɗaya kenan. To insha Allah idan an same shi, to sai mutum ya zo ya zauna, wato sai ya yi nafila raka'a biyu kowane sura da Allah ya sauwaƙa mishi. Insha Allah ya yi miftahul amal, sai dinga karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Insha Allah haka dai dinga karanta su. Idan ya karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, shi tufa kan wannan wake. Zai dinga ɗaukan wannan wake ƙwaya ɗaya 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 har ya gama su. A ba zama dai za a yi su ba. Idan mutum zai ɗauki wato kwana 10 ne, kwana nawa ne idan mutum zai ɗauki yayi wannan lazimi, to babu laifi insha Allahu. To idan mutum yayi ya gama, idan mutum yayi zama ɗaya in bai iya ba ya ƙare ba, zai sake zama kuma. To haka zai yi dai har ya gama. To insha Allahu to da an gama wannan lazimin, to aiki ya kammalu. Mai iyali ne mai 'ya'ya aka, to wannan arziki idan mutum ya yi shi, duk zuriyar shi dai da talauci duka insha Allahu Allah an gama insha Allahu. Zuriyar shi dai da ayi talauci kuma insha Allahu ba shi ba talauci. Daga shi har abin da zai haifa ba shi ba talauci. To insha Allah to idan an gama ana dafa wannan waken ne, ana dafa wannan waken ne a da kai da iyalinka gaba ɗaya. Ko ba su ɗaya ba za ku iya ku ci wannan waken, a dafa yau a dafa gobe. To insha Allahu sai a ci duk ran da ya ƙare to an gama insha Allahu. Amma za ku jera kuna ci, ba a ci yau gobe ba a ci ba. Insha Allah idan kuma za ku dafa wannan gaba ɗaya ne ku cinye shi, to ba matsala insha Allahu. Idan kai kaɗai ne kuma za ka dafa rana rana. Ana samun faran kaza ko rago a yanka a yi sadaka insha Allahu idan zarar an gama. Ga neman ƙarin bayani yana tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu ko kuma ana samun WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.